Auren jinsi a Najeriya ya samu gindin zama. Haka ne? Haka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren jinsi ya samu gurin zama a Najeriya. An sa mashi hannu na biliyoyin kuɗi ko? Tiriliyan guda. Kadiba ɗan uwa. Shi yasa wallahi dole bala'i ya ɗinke duniya gaba ɗaya. Bari ku ji wani abu. Annabi Lutu annabin Allah ne. Mutanen shi sun cutatar da shi. Me suke yi? Luwaɗi. Ai ina fatan in namiji ya aure namiji luwaɗi zai yi ko? Kadiba bala'in luwaɗi. Annabin Allah duk haƙurin shi da Allah turo mala'iku za su halaka waɗannan al'ummai da ke yin luwaɗi. Aka ce ma annabi Lutu, ka hita da asubahin za a halakar da su, sabida ya damu sun cutar da shi, ni zai hana a halakar da su yanzu? Aka ce mai alaisa subhu bi qarib, ai asubahin din kusa take, ka yi haƙuri saboda cutuwar da ya yi da su. Matar shi, riba duk soyayyar da ke akwai. Allah ya ce innahu musibuha ma asabahum, ta ma za a yi mata irin azabar da aka yi musu. Da Allah ya tashi irin azabar da ya musu, faja'alna 'aliyaha safilaha, kuma wa amtarna alaihim hijaratan mandud. Wani guri aka ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil. Bayan Allah ya kife su, sai da aka ɗago tun daga ƙasa ta bakwai aka ɗaga su aka kife su. Sannan Allah ya gwada bala'in wannan da haɗarin wannan aikin. Allah ya yi musu ruwan duwatsu. Bayan an kiye su aka yi ruwan, kenan babu rahama ma dai gare su ta ko'ina. Amma wai wannan aikin shine za a halatta a Najeriya. Ga shugaban ƙasa musulmi, musulmi. To ni dai a fahimta ta, duk wanda ya amsa sunan shi musulmi ba zai yi wannan abun ba. Ni ina kokwanton musuluncin shi, ina kokwanto. Kana musulmi, ga musulmai tattare da kai, amma wai su ma sun ja bakinsu sun yi shiru saboda za a samu wani abu. Bi'sar duniya wa mafiha, roman duniya ne kawai, ɗan abin da za a samu ne duniya wanda za ka mutu ka bashi, wallahi za ka mutu ka bashi, walau ka cinye walau baka ci ba za ka mutu. Kuma wallahi tunda Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, za ku zo da ɗaya ɗaya kamar da muka halicce ku farkon halitta. Haka nan yadda ka zo gayanka ba komi, haka zaka koma ba ka da komi. Ji'ta ila dunya bila shay wa akhiran Ta'udu ila rabbika bil ashiya'i. Ka zo duniya ba komi, lokacin da ka zo duniya salim kake, ba ka da zunubi, ba ka da komi. To amma za ka koma ma Allah subhanahu wata'ala kana ɗauke da kaya. Ya kai ɗan uwa, kake mahanzari. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda yawman tasira ila alqabri. Idan za ka yi rayuwa 1000, a ƙara maka wata shekara 2000 bayan wannan dubun, 3000 ko? To fala budda yawman tasira ila alqabr. Dole wata rana sai ka tai kabari, sai ka mutu. Kuma baka san ta ya zaka mutu ba, baka san halin da zaka mutu ba. Wallahi hadisi ya tabbata, duk lokacin da za a luwaɗi, saboda takaici da damuwa, al'arshi sai ya girgiza. Duk lokacin da za a luwaɗi sai al'arshi ya girgiza saboda fitina ta yi. Amma shi ne yanzu za a ba certificate ko a ba shi dama mace ta aure wata mace ko namiji ya aure ɗan uwan shi namiji. Wallahi tallahi duk za mu yi bayani wurin Allah. Wallahi da ɗaiɗai sai mu yi bayani. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun yi bayani, sai mun yi bayani. Kuma ranar da bayani bai cutanka, ba dukiya bace ake taima ba, to zaka ta yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba dukiya ba ta amfani, ba ta da wani amfani, yara ba su maka amfani. Da haka mu dai muna tir da wannan al'amari, muna tir da shi. Kuma in ta tabbata haka a duniyar musulunci, domin duk waɗanda suke kusa da shi wakilanmu ne na musulunci, Allah ya isan mu, ba mu yahi ba, wallahi ba mu yahi ba, saboda an cutatar da mu, an cutatar da addininmu. Kuma ga ka wakilinmu na musulunci, domin muna kallon su wakilanmu ne na musulunci. Muna cikin fitinar da muke ciki ma yanzu, a ban mu muje da ita. Muna cikin tsadar rayuwa, muna cikin hali, wallahi muna cikin yanayi. Domin yanzu galibin mutanen da suke mutuwa yanayin ne ke kashe su, shine sababin da yake kashe su. Mutum ya kwana ya wuni bai ci abinci ba, ba inda zai sami duk abin da zai taba mai sauƙi a gare shi babu, ya yi kuɗi bai iya sayan shi. Ganyen ma da ake ɗiba ba shi, da an tsinke, dabbobi sun cinye, mutane sun cinye. Yanzu abin da ma za a dafa abincin da shi, ga abincin ya samu, ruwa sun fara gagaranmu, mun fara shiga masifa ta ruwa. Ba ka sanin cewa an shiga masifar ruwa sai an zo an aje tanki na ruwa ga unguwa, ka ga yadda ake guguru a zuwa ɗiba. Icce ko gawayi wanda za a dafa abinci da shi ya fara zama hitina. Akwai da yawa yanzu masu sai da gawayi sun bar sayarwa, ba shi, saboda an ƙona dajin, an ƙone, an ƙone, ba shi. Ba mu cinye wannan jarabawa ba, kuma yanzu za a zo a tattalo mamu wata jarabawa. Wallahi in Allah ya fushi da mu, ko in ce Allah ma ya yi fushi da mu, muna tuba zuwa gare shi. Amma duk da Allah ya ida yin fushi da mu gaba ɗaya, to ba za a yi mai kyau ba. Allah ya ce ga dokokin shi abi, ka ce ba abi. Allah ya ce kara ku taɓa kaza, ka ce sai an yi, shi ne muke yi. Saboda haka in suna da rabon shirya, Allah ka shirya su.
Idan kuma ba su da rabon shiriwa, ya Allah, kai mu maganin su. Amma dai a duniyar musulunci da saƙon da muke miƙa, mu dai ba mu yafi ba, sai Allah ya mu hisabi, saboda an ci amanan mu, an cuce mu. Mun zaɓe su a matsayin jagorin musulunci dan muna ganin yan uwanmu ne musulmai, domin za su kare mu martaban musulunci da kiman musulunci. Wallahi wannan cin amanar Qur'ani ne. Qur'ani ya haramta, ya hana, duniyar musulunci ta hana, ta haramta. An ce a'a, ba haka ba. Babu ithmu man fajara bil Qur'an. Babu zai magana akan zunubin wanda ya fajirce ma alqur'ani, wanda ya kaurace ma Qur'ani, wanda yake ma Qur'ani karan tsaye,